Rahim. Farfajiyan gidan ta fito da gudu a tsorace tana ihu. Da sauri duk ma'aikatan gidan suka fito. Cikin harshen Turanci ta shiga gaya musu, "Wani abu ne a ɗakina, ku taimake ni ku cire min." Suka tambaye ta me ta gani. Ta ce, "Ni ba zan gane ko miye na gani ba." Da sauri duk suka shiga falon suka soma dubawa. Ɗakin ta suka shiga su duka. Da sauri ta bi bayan su. Ƙofar ta jawo da ƙarfi, ta sanya key ta rufe su. Cikin sauri ta ja trolleyn kayanta har zuwa waje. Ta buɗe gate ta fito da shi. A haka har ta fidda kayanta duka. Su Ema sai ihu suke akan ta buɗe su. Kyalkyacewa ta yi da dariya, ta ɗauki handbag ɗinta ta fice abinta. Tana fita ta samu taxi ta kwashe mata kayanta sai airport. Suna isa ta ja kayanta. Zuwa minti 15 an gama checking kayansu sun shiga jirgi. Minti 10 da shigansu jirgi ya ɗaga zuwa ƙasar mu Najeriya. Basma jirgin su ya sauka lafiya. Drop ta ɗauki taxi ya kai ta asibitin da Yaya Ahmad yake aiki. Nan ta tafi ta ciro trolley ɗinta guda biyu da kuma wannan baƙar jakar da diary ke ciki. Ta ja su zuwa cikin asibitin. Gefe ta tsaya ta samu ɗaya daga cikin masu gadi, yana ganin ta ya washe baki. Dan ya gane ta suka gaisa ta ce, "Am baba, Dr. Ahmad yana ciki kuwa?" Cikin ladabi ya ce, "Yana ciki. Motansa yana cikin wancan garejin ya yi parking ɗinsa." Murmushin jin daɗi ta yi, sai ta ciro wata farar takarda mai ɗauke da wasiƙa a ciki ta ce, "Baba, don Allah ka taimaka ka kai masa wannan kayan. Sauri nake, jirgi na jira na. Ka gane ni ai." Cikin dariya ya ce, "Ƙwarai Hajiya, na gane ki." Murmushi ta yi ta ƙirga 20,000 ta bashi ta ce, "Baba, ga wannan sai ka ci goro ko?" Jiki na rawa ya amsa ya yi ta shi mata albarka. Kiran wani matashin saurayi ya yi, ɗaya ne daga cikin direban asibitin. Ya yi masa umarni da ya ɗauki ɗaya daga cikin trolleyn. Shi kuma baba ya yi mata sallama ya sanya wasiƙar a aljihunsa. Kanan ya ɗauki ɗayan trolleyn da kuma baƙar jakar suka shiga cikin asibiti. Basma bin su ta yi a baya har sai da ta ga sun isa ƙofar ofis ɗin Yaya Ahmad. Kanan ta ɗan tsaya. Tana ganin sun shiga sai ta juya cikin sauri ta isa bakin gate. Taxi ta koma ta shiga. Da gudu suka bar unguwar. Mai gadi suna shiga Yaya Ahmad ya kalle su cike da mamaki ya ce, "Malam, wannan kayan fa daga ina?" Da dariya a fuskansa ya ce, "Uwar ɗakin ta ta ce na kawo maka." Cikin mamaki ya ce, "Wace uwar ɗakin naka?" Ya ce, "Basma mana. Ita ta ce na kawo maka domin ta ce tana sauri ne ana jiranta. Ta ce in baka wannan wasiƙar ma." Sai ya miƙa masa. Cike da tsoro da mamaki Yaya Ahmad ya miƙe ya ce, "Basma kuma?" Da sauri ya fita a ofis ɗin. Baba mai gadi da ɗayan saurayin suka rufa masa baya. Gate ya nufa, yana hangen ko zai ga motan da ta zo a ciki. Babu kowa, babu alaman wata mota. Baba mai gadi ya ce, "Kaga ikon Allah, sun riga sun tafi. A can fa na hangi mota taxi wanda ya kawo ta. Ni ma na yi mamaki da na ganta a cikin taxi." Ajiyar zuciya Yaya Ahmad ya yi ya shiga wasuwasi da damuwa. Komawa ofis ya yi ya shiga buɗe jakunkunanta. Tabbas kayan Basma ne a ciki. Baƙar jakar ne ya nema buɗewa, amma a rufe take babu key a jiki. Zama yayi kamar wanda yayi aikin gajiya. Duk jikinsa a mace yake da kuma tsananin fargaba da zuciyarsa yake ciki. Buɗe wasiƙar yayi ya soma karantawa kamar haka. Assalamu alaikum. Yaya Ahmad, da fatan duk kuna lafiya. Na san za ka yi mamaki da ganin kayana ba tare da na bari mun haɗu ba. Yaya Ahmad, ina cikin damuwa. Na tsani rayuwar da nake ciki. Don haka zan yi nesa da kowa ko zan ji sauƙin abin da ke damuna. Yaya Ahmad, ka fi kowa sanin bana son auren da aka yi min. Amma na haƙura na yi biyayya ga su Abba. Na ɗauki alƙawarin yi wa Yaya Shirin biyayya in zauna da shi. Amma kash, sai dai shi a gunsa akwai mugun nufi a zuciyarsa game da ni. A ranar da muka shiga jirgi zuwa garin America, lokacin aurenmu, a nan cikin jirgi Yaya Shirem ya fara shayar da ni ruwan baƙin ciki, wanda har yau ina cikin shansa. Yaya Ahmad, na so gaya maka komai a wancan lokacin, sai na ce bari na yi haƙuri, bai kamata in fara kai ƙara ba, kuma ma duk abin da zan faɗa ba mai yarda da ni a kai sai kai kawai. Na san za ka yarda tunda kai ka san halinsa. Daurewa na yi tun daga ranar da na tafi na bar gida har zuwa yanzu. Yaya Ahmad, bari na taƙaita maka bayani. Dukkan ƙarin bayani da kuma labarin zamana a America yana cikin wannan diary na rubuta shi, da kuma wasu hotuna a ciki wanda za su zame min shaida.
Duk a cikin wannan baƙar jakan. Akwai kuma wayata a ciki wanda akwai wasu hotuna a ciki. Ga system ɗina, ka aje min shi. Key ɗin da na baka ran nan ka aje min. Shine mabuɗin wannan jakar. Ina so ka kai gida ka bayyana wa su Abba komai da ke cikin jakar nan, tare da karanta musu wannan wasiƙar da kuma abin da ke cikin diary na. Yayana, na gode da kulawanka. Na san kai da Momi ne za ku fi kowa shiga damuwa. Don Allah ka ba ma Momi na haƙuri. Kuma na yi muku alƙawari, duk inda nake zan kula da kaina. Zan kare mana martabar gidanmu da mutunci na. Insha Allah zan kiyaye dukkan haƙoƙin Allah wanda ya rataya a kaina. Kuma zan kare igiyar aurena. Hawaye ne ba za su daina zuba ba har sai na ji a raina kun yafe min laifin da na yi muku akan tafiya da na yi na barku. Ina son ku duka dangina. Abba na, ku yafe min. Amina, kar ku yi fushi da ni. Zan dawo amma ba nan kusa ba. Hassali ma a yanzu ban san ina na nufa ba. Bisalam, ƴarku Basma. Kafin ya gama karantawa, hawaye ya gama wanke masa fuska. Tashin hankali ya shiga marar misaltuwa. Da sauri ya share hawayensa ya sanya wasiƙar cikin aljihunsa. Kiran wani mai goge masa ofis yayi, ya taya shi fita da trolley. Mota ya sanya su. Ya shiga mota zuwa gida cike da tashin hankali. Basma suna isa airport ta biya mai taxi, ta ja trolley ɗinta wanda ya rage guda ɗaya, sai ta shiga ciki. Ba wani ɓata lokaci suka shiga jirgi sai zuwa ƙasar Ethiopia. Jirgin su na ɗagawa ta ji gabanta ya faɗi. Kewar family ɗinta ya cika mata zuciya. Ji ta yi da ma jirgin zai tsaya ta sauka. Runtse idonta ta yi ta ce a ranta, anya na yi wa iyayena adalci kuwa? Anya na yi wa kaina adalci? Shin ya za su ji in suka ji labarin na tafi? Allah sarki Yaya Ahmad, ban kyauta muku ba. Ajiyar zuciya ta yi ta ce, Shirem, kai ne silan komai. Dole in yi nesa da kai da kuma mugun nufinka a kaina. Na tsane ka, ba za ka taɓa cimma burinka a kaina ba. Kuma so nake ka gane kuranka. Ka san cewa ni Basma 'yar halak ce. Sai ta ja tsaki ta gyara zamanta. Carbi ta ɗauko a handbag ɗinta ta shiga salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan take ta ji natsuwa ya ziyarce ta. Murmushi ta yi sai ta lumshe idonta kamar mai bacci. Yaya Ahmad yana isa gida yayi fakin. Da sauri ya fito ya ƙwala wa wani direba kira. Cikin sauri ya zo, jakan ya ciro ya ce ya ɗauki ɗaya. Shi ma ya ɗauki ɗaya ya riƙe da baƙar jakar. Falon Abba ya wuce da su. Suna shiga suka aje. Ba kowa a falon sai ya sallami direba. Zama yayi dirshan a ƙasan kafet ya rabka uban tagumi. Tunani yake ta ina zai fara. Wayansa ya ciro ya kira amminsa a cikin tashin hankali. Ya ce, Ammi, kina ina? Ki zo, ina falon Abba. Bai jira mai zata ce ba ya kashe wayar. Haika ya kira Momi ita ma, ya kira Naufal, ya kira Husna ƙanwarsu. Cike da damuwa duk suka fito. Duk tunaninsu mutuwa aka yi. Kiran Dija matarsa ya yi, ya kuma kira Mina ita ma. Ammi da Momi har rige-rigen shiga falon suke. Tsawayawa suka yi cirko-cirko ganin Yaya Ahmad shi kaɗai a falon. Mina ma cikin sauri ta isa falon, haka ma Dija. Duk zama suka yi suna jero masa tambaya. Abba da ke sama hayaniyarsu ya ji, sai ya yi sauri ya fito. Ganin su gaba ɗaya a falon ya tada masa hankali. Sakowa ya cike da fargaba ya ce, lafiya kuka taru a nan? Ammi ta ce, yallaɓai, Ahmad ya kira mu ya ce mu taru a nan. Ni wallahi duk hankalina a tashe yake. Ba mu san dalilin kiran ba. Ahmad miƙewa ya yi zai fita a falon. Da sauri Abba ya tsaida shi. Kai, ina kuma za ka? Ba na son shirme. Ka zo, duk ta ka tayar mana da hankali. Hawaye ne suka ga ya saukar masa a kuncinsa. Sai ya share, bai ce komai ba ya fice. Ai iyaka tashin hankali sun shiga ciki. Domin ba su taɓa ganin hawayen Yaya Ahmad ba da girmansa. Don shi mutum ne mai dauriya. Da wuya ka ga abin da zai tayar masa da hankali, balle ya sa shi kuka. Suna cikin zama na damuwa sai ga Yaya Naufal ya shigo. Bai fi minti 5 ba, Anti Husna ita ma ta shigo. Duk suka zauna suka gaishe da iyayen nasu tare da tambayan musabbabin haɗuwarsu. Kafin su ba su amsa, Yaya Ahmad ya shigo. Ya nufi wurin trolin da suka shigo da shi. Ya jawo su zuwa tsakiyar falon. Momi ce ta ji gabanta ya faɗi. Duk yanda aka yi, wani abu ne ya samu Basma. Don ta san trolin ta ne. Yaya Ahmad ya zauna ya soma musu bayanin yadda baba mai gadi ya kawo masa kayan. Sannan ya buɗe wasiƙar ya soma karanta musu. Iyaka tashin hankali sun shiga. Abba miƙewa ya soma Safa da Marwa.
Yaya Ahmad ya gama karantawa, ai sai Momi ta fashe da kuka. Su Mina ma haka. Ammi ce ta yi jarumta ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wannan kayanta ne kenan. Ta tafi da sauran." Yaya Ahmad ya ce, "Eh, na buɗe na duba." Ya tabbatar kayan Basma ne. Key ya ciro, dama fitan da ya yi ɗazun shine ya je ya ɗauko a ɗakinsa. Ya sanya ya buɗe jakan. Diary ɗin ya ciro ya buɗe. Shafin farko labarin shigarsu jirgi a ranar da suka bar gida a matsayinta na amaryar Shirem. Yaya Ahmad ya shiga karantawa. Ai sai duk suka ɗauki salati. Lokacin da ya zo wurin da ya koma kusa da Safina a cikin jirgi da kuma kissing ɗin da Safina ta mishi, ba su ƙara tsinkewa ba sai da ya buɗe ɗayan shafin bayan saukarsa a America da irin marin da Yaya Shirem ya yi mata. Kai, komai sai da ya karanta. Yaya Ahmad ya shiga labarin irin dukan da Yaya Shirem ya fara yi wa Basma. Hoton fuskanta da ta ɗauka ya gani, ya miƙe ya nuna ma Abba. Abba rintsa idonsa ya yi saboda tsananin ɓacin rai. Yaya Ahmad sai da ya karance musu tas abin da ke cikin diary. Sun ɗauki kusan awa 2 suna aikin sauraron Yaya Ahmad yana karanta musu. Lamarin da ya fi ɗaga musu hankali shine labarin Safina da Basma ta bayar a matsayin wai Safina matar Shirem ne. Ga hotuna nan duk suna gani. A cikin jirgi ta ƙarasa labarin yadda ta fito daga gidan Yaya Shirem, ta kulle ma'aikatan gidan a ɗakinta. Abba wani gumi ya ji yana saukar masa. Ammi ta yi tagumi tana yi wa Allah tasbihi. Momi ko hawaye ke fita a idonta. Ta kasa furta komai sai addu'a take a ranta. Falon ya yi shiru sai shashsheƙan kukan su Mina ke tashi. Hatta Anti Husna kuka take yi. Yaya Naufal hatta shi sai da ya zub da hawaye. Ganin irin yadda Shirem ya sauya wa Basma fuska saboda duka. Abba ne ya nisa cike da damuwa ya ce, "Duk wannan damuwar ni ne na ja. Da ban haɗa wannan auren ba, da duk hakan bai zai faru ba. Lallai Shirem ka ci mutunci na, kuma ka ci amanar zumunci, amma zan yi maganinka. In har na rasa Basma, wallahi kai ma sai ka rasa rayuwanka. Kai Ahmad, ma ka shirya da kaina da Naufal, ku kira min mai martaba yanzu da kuma Ibrahim su zo yanzu. Mu tafi American domin mu je mu ga matar da Shirem ya aje a gidan shi a matsayin matarsa. Na tabbatar mai martaba bai san da wannan auren nashi ba." Nan take su Yaya Ahmad suka kira su, suka kuma shaida musu ga su nan za su biyo jirgi. Ba su sanar musu komai ba, sun dai ce kira ne na gaggawa daga President. Bayan awa 2, su mai martaba sun iso fadar shugaban ƙasa. Ba ɓata lokaci ya sanar musu America za su domin tabbatar da wani lamari. Dadi ne ya ce, "To an sanar da Shirem da zuwan mu?" Abba ya ce bai sani ba, kuma ba za a sanar musu ba. Sai dai kawai su gan mu. In mun je mun dawo zan sanar muku da komai. Damuwa ne ya ziyarce su mai martaba. Haka suka kama hanya suka wuce airport. Cikin minti 15 jirgin su ya ɗaga sai ƙasar America. Sun bar su Momi a falon sun yi jigum-jigum. Kowanne da abin da yake sakawa a rai. Babban damuwarsu da tashin hankalinsu shine ina Basma ta nufa? Basma ta sauka a jirgi sai rarraba ido take, ko za ta ga wanda za ta iya tambaya. Jikinta ya yi sanyi ganin ta zo garin da bata taɓa zuwa ba. Tsoro da fargaba ne ya cika ta. Rintsa ido ta yi ta buɗe ta ce a fili, "Subhanallahi wa ni'mal wakil. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Astaghfirullah wa atubu ilaihi." Abinda ta yi ta maimaitawa kenan a zuciyarta. A hankali ta soma jin ƙarfin gwiwa da natsuwa. Fitowa ta yi bakin hanya ta tari taxi. Cikin harshen Turanci ta ce, "Hotel mai kyau nake so ka kai ni." Cikin harshen Turanci ya maida mata da, to ta shigo su tafi. Ya kai ta babban hotel mai kyau. Ta biya shi kanin ta wuce ciki. Kuɗin ɗaki ta biya, sai ta ja trolley ɗinta. Wata daga cikin ma'aikatan hotel ɗin suka yi mata jagora har ɗakin da ta kama. Wanka ta yi ta gabatar da duk sallolin da ake binta. Ba ta jin za ta iya cin abu mai nauyi. Telefon ta ɗauka ta kira cikin hotel ɗin da aka kawo mata kofi da kuma burger. Haka suka kawo mata. Ta soma cin burger ta ji sam tasting ɗinta ba daɗi. Ajiyewa ta yi ta sha kofi ɗin kawai. Tunanin ya za ta yi rayuwa a nan take yi. Can ta tuno da rayuwarta da Yaya Aryan, ta tabbatar da shi ta aura, da hakan ba zai faru ba. Kuma ba za ta sha wannan wahalar ba. Hawaye ya sauka a kuncinta ta ce, "Yaya Aryan, yaya zai ji idan ya ji labarin na gudu?" Tunani barkatai ta yi, kamar za ta kunna ɗayan wayarta sai ta fasa. Don ta san za a yi ta neman ta ta layin.
Cire SIM ɗin ta yi a wayan, sai ta adana a cikin wallet ɗinta. Lafiyan gado ta bi ta kwanta tana tunanin rayuwa. Da haka barci ya ɗauke ta. America, Yaya Shirim sun dawo daga asibiti. Bai fi minti 20 ba da wucewar Basma ba suka dawo. America, Yaya Shirim sun dawo daga asibiti. Bai fi minti 20 da wucewar Basma ba suka dawo. Horn yayi amma ya ji shiru ba a buɗe masa ba. Ba gate man a wurin. Sakowa yayi ya buɗe da kansa, ya koma mota ya shigo da ita. Bai damu da ya rufe gate ɗin ba. Waige-waige yayi amma bai ga ma'aikatan gidan ba. Tsaki ya ja sai suka shiga falo. Suna shiga suka fara jin ihu da hayaniya daga cikin falon. Bin inda ihun ke fita suka dinga bi har suka isa ƙofar ɗakin Basma. Kallon kallo Shirem da Safina suka yi. Suna tunanin su waye a ciki. Shirem ne yayi ƙarfin hali ya buɗe ƙofar. Arba yayi da mai gadi da sauran ma'aikatan gidan sun yi gumi sai zaro ido suke yi. Cike da mamaki ya shiga tambayar su. Nan suka bashi amsa. Murmushin mugunta Yaya Shirem yayi ya kalli Safina ya ce, "Kin ga aikin shaiɗaniyar yarinyar nan ko? Wato kwana biyu ta yi lambo ta nutsu kamar ba ita ba. Amma yau ta sa kai ta fita, duk dokar da na sa mata bai sa ta fasa ƙetarewa ba. Ta musu dabara ta fice. Wallahi yau in ta dawo ni da ita ne. Sai na yi mata dukan da tunda aka haife ta ba a yi mata shi ba. Kuma yau sai na amshi haƙƙina da ƙarfin tsiya." Yana gama faɗan hakan ya wuce ya ba ma Safina wuri. Safina jikinta ya yi sanyi domin ta fara tsorata da lamarin Shirem akan yanda ya damu da budurcin Basma. Kishi ne ya rufe ta, sai ta bi bayansa a fusace. Masu gadi haka suka fita sumsum don ba su ji duk abin da suke cewa ba. A cikin Hausa suka yi magana. Sun koma bakin aikinsu. Safina ta cin masa a cikin falo. Ya zauna sai gumi yake yana kwafa ya ce, "Yarinyar nan ni za ta raina ma wayo? Ni bata bani haƙƙina ba, ta je ta ba ma wani ɗan iska can. Wai ta yaya zan yarda ba bin maza Basma take yi ba?" Safina ce ta ce, "Wai kai Shirem, me yasa ka damu da Basma ne haka? Yarinyar da bata son ka, bata san kana yi ba. Please ka rabu da ita mana ka huta." Cikin tsawa ya ce, "Ya isa, ya isa Safina. Wallahi kika kuma furta kalmar in saki Basma, sai na miki abin da baki tunani ba. Banda albarkacin cikin da ke jikinki, da sai na huce haushina a kanki. Kuma in baki sani ba ki sani, ina matuƙar son Basma. Son da ban taɓa yi wa wata mace ba, ban yi wa kaina ba. Na gaji da danna zuciyana akan son da nake mata, don kawai in sa ki farin ciki. Tam daga yau na daina ɓoyewa, ina son matata sosai." Safina fashewa ta yi da kuka wiwi, ta kasa ce masa komai. Cikin fushi ya ce, "Malama, in za ki min shiru ki yi shiru, kar ki ƙara min damuwa." Dole ta sassauta kukan, don ta san halinsa sarai, zai iya mata abin da bata yi tsammani ba. Su Abba sun shigo ƙasar Amerika, gari ya soma duhu. Ba su ɓata lokaci ba motoci suka zo ɗaukan su daga gidan shugaban ƙasar Amerika. Suna ɗaukan su Abba ya yi umarni da su fara zuwa gidan Shirem. In ya so sai su wuce can gidan President su kwana. Washe gari su wuce Najeriya. Sun isa ƙofar gate ɗin gidan. Abba ya ce su yi fakin a waje su shiga. Ta ɓangaren Shirem kuwa suna zaune a falo ransa a ɓace yake. Sai buga agogon hannunsa yake yi har zuwa lokacin Basma bata dawo ba. Ya cika yayi maƙil kamar zai fashe don haushi. Ita dai Safina ta yi turus da ciki, ta yi tagumi don yau gaba ɗaya Shirem ya sauya mata, ba wanda ta sani ba ne. Suna cikin wannan zaman ne kowanne da abin da yake sakawa a rai. Sallaman Yaya Ahmad ne ya katse musu dukan tunaninsu. A zabure Shirem ya miƙe, idonsa tamkar za su yo ƙasa don tsoro. Yaya Ahmad fuskansa ba yabo ba fallasa ya shigo. Su mai martaba suna biye da shi a baya. Ai nan take Shirem ya ji tamkar ƙasa ya buɗe ya shige ciki. Cikinsa ne ya yi wani ƙara alaman ya ƙulle masa. Idonsa tamkar za su yo ƙasa ya kalli Safina wanda ita ma ta gama tsurewa tana tsaye. Dukansu sun gama shigowa falon. Sun kafe su Shirem da kallo. Kowannensu yana nazarin su. A tamke fuskokinsu suke kamar an musu mutuwa. Mai martaba ne ya kalli Safina ya ce, "Yarinya, ke wace ce a gidan nan kuma ina Basma take?" Cikin rawar baki Shirem ya amshe maganar. "Ehem ehem, Baffa, Baffa, ku zauna mana a kawo muku ruwa." Mai martaba ya dakatar da shi ya ce, "Ban yi magana da kai ba. Ke ba ni amsar tambayata." Cikin sanyin jiki da tsoro ta ce, "Ni ma matar Shirem ce. Watan mu 8 da aure kenan. An yi bikinmu da wata ɗaya aka yi aurensa da Basma.
Basma tun safe da ta fita har yanzu bata shigo ba. Mu ma zaman jiran shigowarta muke. Cike da tashin hankali mai martaba ya kalli su President ya ce, "Kun ji abin da wannan yarinyar ta ce kuwa? Kai Shirem, abin da ta faɗa gaskiya ne?" Sunkuyar da kai yayi ƙasa ya kasa cewa komai. Gumi ne yake karyo masa. Tashin hankali ya shiga. Hawaye ne ya fara zarya a kuncinsa, ya kasa ɗaga idonsa. Mai martaba ya ce, "Yanzu Shirem, abin da ka aikata mana kenan?" Dadi ne ya nisa ya ce, "Da kyau Shirem, yanzu sai ka fita ka nemo mana Basma mu tafi da ita. Shine ran nan har kana iya kawo mana ƙaranta. Ashe kai ne azzalumi maci amana da ka ci amanar mu." Yana gama faɗa, President ya yi murmushin takaici ya ce, "Am Ibrahim, Basma ba ta ƙasar nan. A yanzu haka mu kanmu ba mu san inda take ba." Cikin tashin hankali Dadi da mai martaba suka ce, "What? Dama kun san da haka? Wai me yake faruwa ne?" A nan ne Shirem ya soma kuka wiwi ya ce, "Na shiga uku. Basma, ina kika je? Kar ki min haka. Wallahi ina son ki. Dan Allah ki dawo gare ni. Ba zan iya rayuwa babu ke ba." Wani wawan mari Yaya Naufal ya sako masa a kumatu. Ya ce cikin zafin rai, "Mungu azzalumi maci amana. Wallahi ka yi asarar rayuwa Shirem. Ka ɓata wa ƙanwata rayuwa. Ka kwashe dukkan farin cikinta. Baƙin cikin ka yasa ta tafi ta bar mu. Yanzu ba mu san wani hali take ciki ba. Ka ci amanar zumunci." Hawayen baƙin ciki ne ya zubo a idon Naufal. Hakan ne ya sa shi dole ya yi shiru. Kuka Shirem yake sosai ya ce, "Abba, ku yafe min. Na yarda na yi kuskure. Amma don Allah kar ku raba aurena da Basma. Ina son ta sosai. Dan zan iya mutuwa in aka raba mu. Dan Allah ku nemo min Basma." Yaya Ahmad murmushi yake na takaici ya ce, "Baka yi kuka ba tukunna Shirem. Wasan yara kake yi." Abba ya ce, "Tunda idonmu ya gane mana komai, mu wuce makwancinmu." Dadi ya ce, "Ƙwarai kuwa. Amma ni fa ban ga ta barci ba. Basma nake so in san ina ta tafi." Abba ya ce, "Kar mu damu. Insha Allah za ta dawo cikin ƙoshin lafiya. Tun ɗazu na sanya kwamishinan 'yan sanda Muktar a yi binciken airport don sanin wata ƙasa ta tafi. Sai mu bi bayanta." Yana gama faɗan hakan suka fita. Sun bar Shirem durƙushe yana kuka cike da tashin hankali kamar ƙaramin yaro. Nadama ya rufe shi yana da na sani. Ko da ya ɗago, kallon inda Safina take bai yi ba. Ɗakin sai ya wuce ya shiga haɗa kayan shi. Allah Allah yake gari ya waye ya je ofis ɗinsa ya musu sallama ya wuce mahaifansa Najeriya. Safina ma bata yi ƙasa a gwiwa ba wajen haɗa kayanta. Dan ta tabbata barin su ƙasar Amerika yayi. Kuma ƙafar Shirem ƙafarta. Ko da zai yanka ta gunduwa gunduwa ne sai ta bi shi. Abba sun isa masaukin su. Suka ci abinci suka huta. Su Dadi duk suka kira matayensu akan gobe in Allah ya kai mu su hallara zuwa Abuja dukansu. Kowanne ya wuce makwancinsu. Haka suka kwana kowanne cike da damuwa. Yanzu tashin hankalinsu ina Basma ta tafi. Washe gari Basma tana farkawa ta shirya cikin doguwar rigar atamfa. Ta sanya farin hijabi ya kawo mata iya gwiwa. Ba ɗan kwali a kanta da yake hijab ɗin mai hula ne. Ta gama haɗa kayanta. Fitowa ta yi daga hotel ɗin tana jan trolley ɗinta. Airport ta wuce ta yi duk abin da ya kamata. Sai ta shige jirgi sai ƙasar Saudiyya. Zuciyarta cike da farin ciki domin za ta ziyarci ɗakin Allah da kuma masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ta san cewa za ta samu farin ciki a can da samuwar dukkanin natsuwa. Ƙasar Indiya. Yaya Aryan tun da gari ya waye ya ji gaba ɗaya hankalinsa ya koma Najeriya. Tunani barkatai ya shiga yi. Cikin sauri ya miƙe ya shiga haɗa kayansa. Yana kammalawa ya yi wanka ya shirya cikin manyan kaya. Shadda ya saka ya yi masa kyau sosai ya sanya hula. Haka nan ya tsinci kansa cikin nishaɗi. Burinsa bai wuce ya ga ummansa. Ya wuce airport sai Najeriya. Amerika, su Abba sun kama hanyar Najeriya. Shirem ya tafi ofis ɗinsa ya aje musu komai nasu. Ya sallame su. Sun yi sun yi ya ƙarasa aikinsa amma ya ƙi, dole suka haƙura. Gida ya koma ya kwashi kayansa. Safina na biye da shi ba in ba in a tsakaninsu. Sun shiga mota da duk kayansu. Shirem ya sallami duk ma'aikatan gidan ya ba ma wani abokin aikinsa key ɗin gidan. Dama gidan na ma'aikatansu ne. Airport suka wuce bai fi minti 30 da zuwansu ba jirginsu ya ɗaga sai Najeriya. Najeriya, Yaya Aryan ya sauka lafiya. Taxi ya shiga ya sauke shi a gida. Yana shiga suka gaisa da mai gadi. Shiga ciki yayi ya wuce ɗakinsa. Wanka ya sanya ƙananan kaya.
Kanan ya nufi sashen Umma. Bata san da dawowansa ba, domin yana so yayi surprising ɗinta. Yana shiga falo ya ga iya mai aikinta, suka gaisa da ita ya ce. Iya ta ce, "Aiko Hajiya bata nan." Zama yayi ya kira nambar Umma, ringing biyu ta ɗauka ya ce, "Umma, kina ina? Na dawo ina son in baki mamaki kuma ba kya gida. Da safen nan ina kika je haka?" Murmushi ta yi ta ce, "Aryan, wani irin ka dawo? Ba mun yi da kai sai nan da wata 3 zaka dawo ba? Me ya dawo da kai yanzu?" Dariya yayi ya ce, "Umma, hankalina ya dawo gida ne wallahi. Kewarku ya cika ni sosai. Shi yasa na dawo. Yanzu kina ina ne?" Ta ce, "Ina gidan shugaban ƙasa wurin Khadija." Ya ce, "Da fatan dai lafiya ko?" "Lafiya lau, ka ƙaraso ka gaishe su mana." "To Umma, gani nan zuwa." Haka ya miƙe, ransa bai masa daɗi ba. Yana jin kaman kar ya je. Khadija ta kira Umma ta sanar mata da abin da ke faruwa. Dalilin zuwan Umma kenan da safen domin ta yi masa Allah ya kyauta. Yaya Aryan ya isa gidan President, ya sami su Umma a part ɗin Momi. Zama yayi a ƙasan kafet, kansa a sunkuye ya gaishe da su Ammi. Ganin falon cike da mutane ya sa shi jin wani iri. Sai ya fito, Dija ta biyo shi a baya. Sun zauna a barandar shan iska da ke cikin farfajiyar gidan. Nan suka ƙara gaisawa suka shiga hirar zumunci. Dija bata yi gigin gaya masa abin da ke faruwa ba. Umma ce ta fito ta same su suna zaune cikin baranda. Murmushi Umma ta yi. Farin ciki ne ya mamaye ta. Aryan ya dawo da walwalansa. Addu'a ta yi, Allah ya bashi mata ta gari. Ƙarasawa ta yi wurin ta ce, "Dija, ni zan tafi. In Ahmad ya dawo ki gaishe shi." Dija ta kwaɓa fuska kamar za ta yi kuka ta ce, "Kai Umma, baki daɗe ba fa, kuma da kin jira sun kusa ƙarasowa ma." Murmushi ta yi ta ce, "Haba Dija, baki ganin yayanki ya dawo ne? So nake in je in haɗa masa abinci don na san da wuya in ya karya ma." Murmushin jin daɗi Yaya Aryan yayi ya ce, "Kin san kuwa Umma, na yi missing ɗin abincinki, kuma akwai yunwa a tare da ni. Ki tafi kawai, ni ma ina bisa hanya." Dariya ta yi ta ce, "Yauwa Aryan, sai ka dawo." Nan ta yi sallama da Dija, ta wuce ta shiga mota, direba ya ja ta sai gida. Aryan suna zaune a wurin ya ce, "Dija, lafiya na ga gidan naku da taron mutane?" Murmushin yaƙe ta yi ta ce, "Lafiya lau. President ne ya yi umarni da duk a taru a nan. Mutanen Kano da Kaduna duk sun zo. Yanzu jiran isowarsu muke daga America." Ya ce, "To Allah ya sa lafiya. Ni ma ina ganin bari na gudu, ba zan iya jiran su dawo ba. Zuwa gobe in Allah ya kai mu, zan zo na gaishe su." Bai rufe baki ba, motoci suka fara shigowa cikin haraban gidan. Dija ta ce, "La, ga ka sun dawo ma. Muna zancen su." Murmushi kawai yayi bai ce komai ba. Yana kallon motocin da suke shigowa. Da sauri ya miƙe, lokacin ya wasu Yaya Ahmad sun fito, ya isa wurin yana dariya. Suka kama hannun juna cike da farin ciki a fuskokinsu. Yaya Ahmad ya ce, "Aryan, saukan yaushe?" Cike da dariya ya ce, "Yau na sauka." "To kai da muka yi waya, ka ce sai nan da wata 3 za ka dawo?" Murmushi yayi ya ce, "Wallahi na ji hankalina yayo gida. Burina in ganni a Najeriya." Gaban Yaya Ahmad ne ya faɗi, amma sai ya dake. Ya mayar masa da murmushi ya ce, "Lallai fa ka ce kana kewar mu." "Ƙwarai ma kuwa, kewa na yi sosai." Nan ya wuce wurin President ya rusuna zai gaida shi. Abba shafa kansa yayi, ya kama hannun Aryan suka wuce babban falonsa. Falon ya cika da dangi, Daddy, Abba mai martaba da duk iyalansu. Ammi, Mami, Momi, Umma, Hajiya Murja duk suka gaisa. Suna cikin wannan zaman ne sai ga sallaman Yaya Shirim a burkice ya shigo. Safina na biye da shi a bayansa. Mami na ganin su gabanta ya faɗi dam. A razana ta miƙe ta ce, "Shirem, lafiya na ganka haka?" Warjajan zuwa yayi ya rungume ta ya soma kuka wiwi. Duk mamaki ya cika mutanen falon banda su Abba da su suka san komai. Yaya Aryan yana gefen Yaya Ahmad suna fira ƙasa-ƙasa. Daddy ne yayi gyaran murya ya ce, "Kai Shirem, samu wuri ka zauna. Da fatan duk kun san musabbabin taruwar mu a nan. Akan Shirem da Basma." Ai yana furta Basma, Yaya Aryan ya ɗago fuskarsa. Gabansa ne ya shiga dukan uku uku. Mutanen falon ya bi da kallo, amma bai ga Basma ba. Dama tun ɗazu yake raba ido ko zai ganta, amma shiru ba labarinta. Kamar zai tambayi Dija, amma sai ya fasa. Abba ya sa Yaya Ahmad ya karanta letan da Basma ta rubuta da kuma diary ɗinta. Nan ya shiga karantawa, iyayen sai salati suke yi. Dama su mai martaba ba su san komai ba. Sun dai je America sun ga Shirem da mata. Mai martaba jikinsa ya yi sanyi, ya ce a ransa, lallai Shirem ya ci amanarsa.
Ƙarin tashin hankalinsa yadda Shirem ya maida Basma tamkar baiwansa. Yaya Ahmad ya gama karantawa. Aryan gumi ya gama jiƙa shi kamar shine yayi karatun. Falon ne yayi shiru. Ummi ta ce, ai biri yayi kama da mutum. Ka zo ka kawo ƙaranta har da yi wa yarinya ƙazafi. Ni dama ban yarda ba, ashe kai ne ke cutar da ita. Mai martaba ya ce, ka kyauta Shirem. Yanzu amanar da muka baka kenan. Ka ci amanata da zumuncinmu. Ban taɓa tsammanin haka daga gare ka ba. Cikin kuka Shirem ya ce, to masu sauraro.